Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Asusun Bada Lamuni na Duniya IMF ya ce lokaci ya yi da gwamnatin Najeriya za ta cire tallafin wutar lantarki. An cafke wata budurwa 'yar kimanin shekara 20 tare da saurayinta da buhuna 5 na tabar wiwi a jihar Edo. Daga ƙetare, ƙasar Zambiya ta sake buɗe makarantu bayan da cutar kwalara ta lafa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata, 3 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Fabrairun 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Asusun Bada Lamuni na Duniya IMF ya shawarci gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ta cire tallafin lantarki gaba ɗaya, duk da cewa 'yan ƙasar na kokawa da tsadar rayuwa bayan tallafin mai da gwamnatin ta cire a watan Mayun 2023. Wannan shawarar a matsayin hanyar da Najeriya za ta bi domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da ya shiga wani hali, abin da ke zuwa daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ta ce tallafin wutar lantarkin tsakanin watan Janairu zuwa Satumbar shekarar 2023 ya laƙume naira biliyan 3,075.8, yayin da masu amfani da wutar lantarki suka biya jimillar naira biliyan 78.6. IMF ya yabawa gwamnatin Najeriya kan sauye-sauyen da ta aiwatar zuwa yanzu, amma ta sake nanata cewa ya kamata a cire tallafin lantarkin kamar yadda aka cire a ɓangaren man fetur. 'Yan sanda sun cafke budurwar da saurayinta mai shekaru 40 ne a gidan da suke zama a unguwar Olobo a ƙaramar hukumar Ikpoba Okha. Kakakin 'yan sandan jihar Edo, Chidi Nwabuzor, ya ce rundunar ta cafke su ne bayan maƙwabtansu sun kawo rahoton zargin masoyan suna tara ganyen tabar wiwi a cikin gidan. Bayan an kai samame gidan ne kuma aka gano buhuna 5 na tabar wiwi a ciki. Jami'in ya ce rundunar ta kuma kama wasu mutane huɗu kan zargin fasa wani turken sadarwa na kamfanin Airtel da sace baturansa da kuɗinsu ya kai naira miliyan 12 a garin Benin, babban birnin jihar. Ya ce an cafke su ne a cikin motarsu bayan sun je shan mai a wani gidan mai, amma da aka bincika motar ba a ga alamar kayan laifi a cikinta ba. Ya ce waɗanda ake zargin sun musanta aikata laifin, duk da cewa rundunar ta samu kiran neman agaji da ke nuna cewa su ne suka sace batiran, don haka ya ce za a ci gaba da bincike kan lamarin. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu sai ƙasashen ƙetare. An sake buɗe makarantu a ƙasar Zambiya a karon farko a bana, bayan da aka samu jinkiri da dama bayan ɓarkewar cutar kwalara. An jinkirta buɗe makarantun da makonni 5 a wani ɓangare na matakan kariya na daƙile bazuwar cutar mai saurin yaɗuwa. Ma'aikatar ilimi ta ce tana gudanar da aikin duba makarantu a faɗin ƙasar domin auna shirinsu na sake buɗe makarantu. An samu sauƙin yaɗuwar cutar a cewar hukumomi, kimanin mutum 500 ne suka mutu tun bayan ɓarkewar cutar a watan Oktoban da ya gabata. Zuwa yanzu an Samu rahoton ɓullar cutar fiye da 15,000. Da yawa daga cikinsu yara ne. Ƙasar Zambiya ta yi fama da ɓarkewar cutar kwalara da dama, amma cutar yanzu ita ce mafi muni cikin shekaru 20. A cewar gwamnati, ɓarkewar cutar ta kuma haifar da kamuwa da cutar da kuma mace-mace a maƙwabciyarta Zimbabwe da Mozambique. Ƙungiyar Save the Children ta ƙasashen duniya ta ce wannan sabuwar matsalar lafiya barazana ce ga ilimin yara da kuma kariyar da ba a gani ba tun bayan ɓarkewar cutar corona. Duka-duka iyakan labaran kenan, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa asusun bada lamuni na duniya IMF ya ce lokaci yayi da gwamnatin Najeriya za ta cire tallafin wutar lantarki. An cafke wata budurwa 'yar kimanin shekara 20 tare da saurayinta da buhuna 5 na tabar wiwi a Edo. Daga ƙetare kun ji cewa ƙasar Zambiya ta sake buɗe makarantu bayan da cutar kwalara ta lafa. Karin maganar mu a yau cewa yake in baka san gari ba to ka saurari daka. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku, sai ni da na karanto Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 ta
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.